Malamin hadisi ne, amma har yau ni dai ban taba jin karatun da ya fito ya yabi aikin da Sheikh Albani Zaria ba wa addinin musulunci ba da kuma Najeriya ba. Kuma ni shi ne kake so ni in yabe shi saboda ina tsoron sa? Tsoron sa nake ji? Ba tsoron sa nake ji ba. Yadda baya ɗaukan malaman da suka yi aiki wa addini a Najeriya a matsayin malamai, mu ba mu ɗaukan sa a matsayin malamai. Mu ba mu ɗauke shi a matsayin malami ba. Ku ne kuke ɗaukan sa a matsayin Sheikhul Islam a wajen ku. Mu a wajen mu ba Sheikhul Islam ba ne. Sheikhul Islam baya hasara da malaman zamanin sa. Sheikhul Islam duk malamin da yayi zamani da shi ya da alkhairin sa yana yaban alkhairin sa, ɗaliban sa ma yana yaban alkhairin su. Yawa, saboda haka in za ku je duk abin da za ku faɗa ku je ku faɗa, duk zagin da za ku yi ku je ku yi, an faɗa.
Almajiran Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria, Allah ya ji kansa da rahama, wanda su ne suka wuce gaba ganin cewa an samu wannan tasha wata ke ɗauke da suna irin nashi domin ci gaba da yaɗa karantarwa irin wacce ya rayu a kanta kuma ya koma ga Allah subhanahu wata'ala yana kanta. Babu shakka wannan shi kansa wani ishara ce da take nuna cewa rayuwar da ya yi rayuwa ce mai kyau, domin kuwa ya bar baya mai kyau, har ma abubuwan da ya bari na ilimi da koyarwa da tarbiyya gashi yau ba ya tsaya a garin Zaria ko a cikin arewacin Najeriya ko Najeriya kawai ba, zai zo ya fantsame shiga ko ina da ina duniya. Duk inda wannan tasha za ta shiga, to wannan karantarwa tashi za ta je can. Babu shakka wannan yana nuna cewa rayuwa ce aka yi ta akan tafarki madaidaici, domin duk abin da aka yi shi dan Allah shi yake wanzuwa, ma kana lillahi yabqa. Duk abin da kaga ba dan Allah aka yi shi ba, to wannan ba zai je ko ina ba. Saboda haka shi kansa wannan wata alama ce da take nuna rayuwa ta yi kyau a baya. Muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da kai masa ladan irin wannan abu da ya bari ya rasa na alkhairi cikin littafan ayyukansa na ƙwarai, kuma almajiransa da suka tsaya.
Jami'ar Musulunci ba ta yadda sam ɗan Afirka ya karantar ta Madina, amma sai ga Dr. Sani Rijiyar Lemo an bashi karantarwa a Kulliyatul Hadisi Sharif, sai ga Abubakar Birnin Kudu an bashi karantarwa a Kulliyatul Da'awa wa Usuluddin. Me yasa? Saboda an san sun cancanta, sun iya. Kenan me wannan yake fassara maka? Yan Najeriya suna nan a ko'ina. A yau a jami'a ta Ummul Qura a Makka, zakakurin malami da ke karantar da Qur'ani da haddashi shine Dr. Sami, Bahaushe ne ɗan cikin garin.
To, sai dai mu ce yana da kyau duk mutumin da zai yi magana, duk malamin da zai yi magana, ya kamata a ce ya yi bincike kafin ya yi magana. Sannan ba komai ba ne dole sai mutum ya yi magana a kai. Allah ka shirya mana malamanmu, Allah ka sa mu dace. ‘Yan uwa, kada ku manta ku yi sharing bidiyo ɗin nan ga wasu domin su ji su amfana. Sannan za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook da YouTube mai suna AJY Media Da'awa, kamar yadda kuke gani akan screen naku. Sai mun haɗu da ku a videos na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.